Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma baki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa datar. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka, ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Wai wai.
Akwai saƙo da Sultan ya bani a kawo maka.
Dan masani, na fata dai aiki yayi kyau. Domin saboda a daidai lokacin da suka tafi na sanar.
Kana ji tafi da? Wannan aikin zai ci gaba da kyau ne, amma har sai in ka kama bakinka, ka rufe gim, ka riƙe wannan sirrin. Idan kuwa ka kuskura ka bari wani san abin da muke cikin muke shiryawa, to da kai da iyalanka duka za ku bakunci lahira.
Ni haba dan masani, sama da shekara 40 nake yi wa fadar Yamama leƙen asiri a nan kusa. Ka taɓa jin na ci amana ko wani sirri ya fita? Na yi wa Sarki Safwanu ɗan Mansur, uban Sarki Abdulaziz na yanzu leƙen asiri, amma ba a taɓa jin zancen a bakin wani ba. Wasu tara wa alaikum. Kamar an yi ruwa an ɗauki. Don haka yanzu gashi ne wa Sarki Abdulaziz leƙen asiri, kuma idan Sultan ɗin ma ya hau haka zan ci gaba da ba da haɗin kai. Ni ne fa, ni ne fa. A yawon gulma fa aka haifi kakata mai jidda, sunanta Ummul Makiru, uwar munafukai. Kai, duk wani motsi na sarki wallahi kamar a kunnen Sultan ne. Da wani motsinsa, da wani numfashinsa, kai ko tari yayi ina rubutawa. Ballantana yayi magana wacce za ta zama umarni ne. Ina gaya maka, ai gabar da take tsakanin Yamama da Gusa, ai ba laifin Yamama ba ne, ai laifin mu ne mu 'yan Gusa. Ni na san wannan.
Naji, yanzu dai kawai ka tafi gida sai da safe.
To babu komai, dan Allah dan masani, in ka je ka gaishe min da Sultan, saboda kaga ba yanda za a yi mu haɗu da shi, doka ta hana. Saboda idan aka gamma da shi, in har aka gamma da shi, tunda ba shiri yake ba, ni tun daga nan zan fara kalmar shahada, dan na san ta wata ƙare. Hukuncin kisa ne domin leƙen asiri ne. A ganka da ɗan wata ƙasa da ake yaƙi a tsakaninku kuna tattaunawa, to a yi ko a tsire ni, ko a fille min kai, ko a jefe ni, ko a sa dawakai a binne ni su ringa bi ta kaina. Amma bayan da za a yi in daina wannan, saboda harkar neman abinci na ce. Ni fa idan na kwana 2 3 ban yi munafurci ba, zazzaɓi kama ni yake yi.
Watsa mu ruwan da aka yi ne ya dawo da ni hayyacina. Wayanda suka tsince ni sun ce a suma suka same ni kuma a ɗaure. Amma abin da yake bani mamaki shine ina Gimbiya Bintu da Halima suke?
Ɗazu Halima ta kira kana bacci, sun ce a sanar da kai suna cikin ƙoshin lafiya.
Suna ina?
Ai babban abin da ya bamu mamaki kenan, wai suna Yamama. Kuma Sultan na Yamama ne ya ceci rayuwarsu daga hannun mutanen da suke son cutar da su.
Yamama? Sultan? To idan su suka taimake su, ai muna tare, me yasa lokacin ba su taimaka tare da ni ba?
Wataƙila inda suka ɗore ka daban ne, su ma matan wani gurin aka kai su daban aka ɗore su.
To ni ba wannan ba ne damuwa na. Gimbiya Bintu fa, matan Yariman Gusa, a hannun Sultan na Yamama? Kai, akwai matsala. Idan gaskiya Sultan ya san a cikin waɗanda ya taimaka akwai matan Yarima Bello, to gaskiya akwai matsala, komai zai iya faruwa.
Tabbas komai na iya faruwa, amma kar ka manta yanzu ba matar Yarima Bello bace.
Gaskiya ne, amma ko da matar da ya saka ne, abin takaici ne kuma abin kunya ne a ce tana hannun Sultan na Yamama. Amma ina labarin Yarima, kun yi magana da shi?
To, ai da kai muke jira ka dawo ka sanar da mu inda Yarima yake, sabida yanayin yadda ka dawo jiya yasa ba za mu iya tambayan ka ba. Kuma tun shekaran jiya, ko in ce tun jiya wayoyinsa a kashe.
Kai, amma wannan abin yana ɗaure min kai. Cikin Bintu ya zube, Yarima ya sake ta.
An tura ni in mai da su gida. An tare mu a hanya, an kama mu. Kuma sai yanzu a ce mun tana Yamama wajen Sultan. Me yake faruwa ne? Kai. Wannan lissafin yana ɗaure mun kai.
Ai akwai wani babban al'amari da ya kamata ka ƙara sani, maji daɗi.
Menene shi?
Baraya.
Me ya faru da shi? Ya mutu ne?
To ai da mutuwa ya ma da hakan sai ya fi mana alkhairi. Baraya mutsiyaci ne, azzalimi ne, bai san mutuncin kansa ba balle san na wani. Baraya ya ci amanar mu.
Tsinanne.
Allah ya taimake ka, ga sunan kamar yadda ka nemi a kawo su.
Za ka yi tafiya sallama.
Yanzu ka ranka ya daɗe.
Ku tashi ku zauna a kan kujera. Yaya jikin naku?
Alhamdulillah.
Da sauƙi.
Masha Allah. Za a ba ku rakiya har gida. But amma su wane suke ƙoƙarin yi muku wannan abin ne?
Wallahi ranka ya daɗe, mu ma ba mu sani ba.
Daga ina kuka fito?
Daga Gusa.
Shikenan. Ku shirya, za a mayar da ku gida.
Ranka ya daɗe, ba mu san da wata kalma za mu yi amfani wajen gode maka ba. Saboda ko shakka babu ka taimake mu. Da a ce baka zo wannan gurin ba, da ba mu san a wani hali za mu kasance ba. Domin wa'incan mutanen sun yi niyyar wulaƙanta mu su tozarta mu baki ɗaya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma wace ce ke?
Ni wai?
Eh, ke.
Bintu, ki faɗa mishi wace ce ke.
Amma idan ba za ki iya gaya min wace ce ke ba, matsayina bai kai ki gaya min ba. It's alright, kuna iya tafiyanku. Amma dai wasu daga cikin yarana sun tabbatar mini cewa ke wata ce a Gusa, a masarautar Gusa, I mean.
Tabbas, daman na san dole akwai wanda ya san fuskanta. Saboda a lokacin bikinsu da Yarima Bello, hotunan sun yi yawo sosai.
Ni ce tsohuwar matar Yarima Bello.
Yarima Bello dai na Gusa?
Eh, ranka ya daɗe.
Kina nufin ya sake ki kenan?
Eh, ranka ya daɗe, mun rabu saboda wasu dalilai masu ƙarfi.
It's alright. If I may ask, menene ya sa Yarima Bello ya rabu da ke? Ki daure ki faɗa min gaskiya.
Saboda iyayensa ba su son ganin mu tare. Ya samu matsala sosai da iyayensa.
Oh. So, ke ce wacce ya aura, wacce ya ƙwace ki a hannun ƙanin shi Ciroman Gusa ko? A wannan labarin babu inda bai shiga ba a ƙasar nan. Kowa ya san da wannan labarin ai.
Ba ƙwace ni yayi ba wallahi ranka ya daɗe. Dama can ni tasa ce. Kawai Allah ne bai nufa za mu zauna da Mu'azzam ba.
It's alright. But Bello fa bai yi laifi ba dan ya ƙwace ki a hannun ƙaninsa. Tabbas yana da gaskiya. Amma ke me sunanki?
Sunana Halima.
Za a mayar da ku gida. Amma ina so rinƙa sanin duk halin da Bintu take ciki. Saboda na san zuri'ar sarkin Gusa ba za su taɓa barinta ba. Nan na ji an ce yana auren 'yar gidan Sarki Suleiman ko?
Gaskiya ne, ita ce matarsa ta farko, amma ita ma yanzu ya sake ta.
Shi yasa ba za su taɓa barinta ba. Ah, Bintu, idan har kin amince, ni zan zamto garkuwa a gare ki. Domin kina da buƙatan A kula da ke saboda ki samu kyakkyawan tsaro. Duk yadda za su yi, za su yi ta ƙoƙarin duk yadda za a yi su ɓatar da ke. Hatta wannan tare ku da aka yi, na tabbata su ne suka sa a tare ku.
Tabbas, ni ma na yi zargin hakan.
It's alright.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Wata, ta shirya da komawar kan nan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh,
Country Yogurt kenan. Abokina wannan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya. Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jike duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai dai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Ciroma.
Allah ya taimake ka.
Karɓi takardar nan. Miƙe tsaye ka karanta kowa ya ji.
Assalamu alaikum. Ubana gatana, masoyina, abin alfaharina, Sarkin Gusa na 53, mai martaba Sarki Sulaimanu na uku, ranka ya daɗe. A lokacin da nake rubuta wannan wasiƙar, na rubuta ta ne ina mai zubar da hawaye, saboda ina cikin tsananin damuwa da tsoron kar ku karanta ta ta zama silar shigar ku cikin damuwa, ranka ya daɗe. Ka sani, ni Muhammadu Bello mutum ne mai tsananin biyayya a gare ka da kuma mahaifiyata. Na tashi ina mai bin ku sau da ƙafa. Ban taɓa bijirewa wani umarninku ba tun da kuka haife ni. Na tabbata dukanku za ku yi mini wannan shaidar. Allah ya taimake ka, sai dai na yi kuskure da na tsinci kaina cikin jarabawar da har ta sa na yi musu da kai. Sannan na zama silar zubar da hawayenka. Haka ita ma mahaifiyata ta yi kuka saboda ni, har ta yi fushin da ta ɗauki hannu ta dake ni. Ban taɓa mantawa ba rabon da mamana ta saka hannu ta dake ni tun ina ɗan shekara 6, a lokacin da na zagi wani hadimi, a lokacin ta dake ni. Daga nan kuma ban sake yin zagi ba. Ya iyayena, abun kunyar da na aikata, na yi musayar yawu da ku da kuma Musa umarninku da tirjiya da na nuna duk saboda mace. Wannan ya sa na ji ba zan iya zama a Gusa ba. Na zaɓi na bar garin na yi nesa da ku har tsawon wani lokaci, saboda na san yanzu ba kwa marmari na kuma ba kwa son gani.
Har abada ina son ganin ka, Bello. Ina son ka.
Ya iyayena, ku yafe mini. Zan tafi da ku a cikin zuciyata. Zan ci gaba da yi muku addu'a. Kuma wallahi wallahi na yi muku alkawari ba zan sake waiwayar Bintu ba. Na rabu da ita har abada. Ba zan sake neman inda take ba. Ba zan sake jin labarinta ba. A lokacin da wannan takardar ta riske ku, ba na ƙasar, ina wata duniyar daban.
Inda babu binciken wani mai bincike da zai san inda nake. Don haka ku yi haƙuri, kar ku fara wahalar nemana. Ba za ku taɓa samuna ba, amma ina raye. Ba kai mun komai ba Bello, me yasa za ka tafi ka bar ni? Haba yaya Bello.
Ma zama da wuri fara karatu.
Uwata Fulanin Gusa, ke ma ina neman gafararki. Idan Allah ya sa na dawo, kowa yana raye, alhamdulillah. Idan kuma mutuwa ta riske ni a inda nake, ko kuma na dawo ban samu wani daga cikinku ba, ni dai ina neman gafarar ku. Daga ƙarshe nake cewa na yi murabus daga muƙamin da aka naɗa ni daga hakimin daɓe da aka bani. Ina neman mai martaba da ya nemi wani adali amintacce mai tausayawa ya maye gurbina a can. Bi salam. Daga Muhammad Bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello.
Ya haƙuri, zauna. Wannan ne dalilin da ya sa na ce gaba ɗayanmu mu taru a nan, saboda wannan takardar gaba ɗayanmu ta shafa. Allah Sarki Muhammadu Bello, na mun riga mun yi magana ta fahimta ni da kai, kuma ni na yafe maka. Na mance da dukkanin abin da ya faru. Me yasa za ka tafi ka bar mu? Ko mai ɗakin gabas ko ke ce kika yi masa wata magana wanda ya jawo dalilin haka?
Ranka ya daɗe, ai ko me zan faɗa masa bai kamata a ce ya tafi ya bar mu ba. Haba Bello, ni fa mahaifiyarka ce. Yanzu akwai dalilin da zai sa ka tafi ka bar mahaifiyarka wacce ta haife ka? Haba Bello, yanzu akwai dalilin da zai sa ka tafi ka bar aljannarka inda take? Haba Bello, ni fa mahaifiyarka ce, ni na haife ka. Haba ɗana, ya za a yi ka tafi ka bar aljannarka inda take? Ya kamata ka dawo, ka haɗu da ɗan uwanka ku binne ni. Ka tafi ina mai sa maka albarka. Haba ɗana, ka dawo kusa da mahaifiyarka, ku binne ni tare.
Haba Yarima, me yasa za ka ɗauki wannan ɗanyen hukunci? Haba ɗana, haba.
Ranka ya daɗe, ai kun san dalilin da ya sa ya tafi. Saboda an raba shi da abin da ya fi ƙauna. Wannan shine kawai dalilin.
Na cirowa.
Allah ya taimake ka.
Kai na kai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illallah. Mama.
Je ka wajen mahaifina.
Mama.
Mu'azzam.
Ya tashi. Wallahi ya tashi. Kai. Wai shi mai martaba baya son mutuwa. Ka riga ka tsufa a mulki, ka sauka wasu su hau, ka kama hanya ka tafi aljanna.
Tafida, wallahi ka daina fatan mutuwan nan fa ba kyau.
Wai ke gwamma ya kike so in yi ne? Yanzu fa ba mu da wani buri a rayuwarmu illa mai martaba da mai ɗakin gabas su kama hanya su ranta ma su tafi lahira. Saboda wallahi in dai suna nan a raye ba za su yadda Yarima Mu'azzam ya auri Badariya ba.
Baba, ka kwantar da hankalinka. Wallahi ba sai kowa ya mutu ba. Ni na san yadda zan karkato da hankalin Yarima ya dawo kaina, yadda zai bijire musu, yadda ko sun ki ko sun so dole su bari a yi auren nan, ko sun ki ko sun so.
Yawwa, ka ji 'yar gari. Wannan hanyar ma tafi akan da ai ta fatan mutuwa. Ni kaina fa zan so a ce a yi auren nan suna rayuwar lahi su gani da idanuwansu.
Tabbas ba ni da tantama akan ki 'yata, za ki iya. I love you, my daughter.
Baba, in dai Yarima Mu'azzam ne, ka sa a ranka ya riga ya shiga komanmu. Ya riga da ya zama sirkinka insha Allah.
Wai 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 'yata, ba ki taɓa gaya min kalma mai daɗi irin wannan ba.
Allah ya ƙara wa babana tsawon rai. Hakika kai ne gata na.
Tabbas ba ki da wani gata da ya fi ni. Ni kuma ke ce gata na 'yata. Saboda idan kika auri Yarima Mu'azzam, to duk ƙasar Gusa babu wanda ya fi ni. Zan ringa takawa ɗaiɗai ana gaishe ni, ba wanda ba zai durƙusa ya gaishe ni ba, sarki ne kurum ba zai gaishe ni ba.
BBK Data.
Yes, BBK Data. BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Dadi, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea daga kamfanin BioHub Global Limited yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalin ki kanwata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Mama, dan Allah ki haƙuri ki daure mu je asibiti.
Mu'azzam, ba zan sake zuwa asibiti akan matsalar Bello ba. Me yasa Bello zai tafi ya bar mu? Ina murna da farin ciki. Mun rabu da baƙar kadara. Ashe sharrin tana nan na bibiyar mu.
Mama, idan kin fahimci wasiƙar da na karanta, shi fa ba wai akan Bintu ya yi hijira ya tafi ya bar mu ba, a'a, ya yi hijira ne saboda irin kunyar ku da yake ji na irin rashin kyautatawar da ya muku, yake ganin ba zai iya tsayawa kuna kallonsa da wannan abun ba.
Ba haka ba ne Mu'azzam. Ya tafi ya bar mu ne saboda Bintu. Ya zaɓi ya yi nesa da mu, ya bar ƙasar nan, saboda muna takura masa akan ya rabu da Bintu. Don haka ya tafi ya bar mu. Mu'azzam.
Na'am mama.
Mun rabu da yarinyar nan, amma har yanzu ba mu rabu da kaidinta ba. Tana nan tana bibiyar mu. Mu'azzam, Bintu masifa ce, Bintu bala'i ce. Sai da ta yi duk yadda ta yi ta raba ni da ɗana.
To mama, koma dai me, insha Allahu zan ci gaba da bibiyarsa kuma zan yi ƙoƙari In yi magana da shi ko ta hanyar sadarwar nan ne na zamani. Ni da fata na Allah ya baki lafiya.
Mu'azzam, ba za ka same shi ba. Ya riga ya tafi ya bar mu, ya tsane mu, ya rabu da mu, ya tafi ya bar mu har abada.
Ina ta ji cikin raina, abin yana ta damuna. Don Allah afuwa kai min, na cutar da kai sosai.
Wai ko bani da kyau ne? Yanzu ashe wani ɗa namiji zai iya mallaka ta a matsayin mace sannan ya gudu ya bar ta? Kuma saboda wata? Watan ma kuma sha sha sha? Bintu, idan na barki baƙin ciki ne zai kashe ni. Wallahi dole na ci gaba da farautarki. Dole na rama. Kin raba ni da Bello. Sannan har yanzu ciwon da kika dafa min a kirajen iyayena bai warke ba. Ni ma nan kin bani da gyambo a zuciyata. Wallahi, wallahi sai na rama, muddin ina raye sai na rama, Bintu.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Kin tuna yaushe muka ɗauki hoton nan?
Eh, washe garin bikinmu da kai. Lokacin mun je gaishe shi. Akwai ma wanda muka yi tare.
Ranka shi daɗe, na gagara riƙe amanar da ka bani. Duk da dai 'ya'yanmu sun taso cikin arziki da tarbiyya. Na nuna musu dukkan gata. Babu abin da suka nema suka rasa. Babban burina shine yadda ka bar duniya ka bar mun nake kai a yanzu. Ni ma na so a ce in mutu in bar Yarima Bello a matsayin sarkin Gusa. Amanar da ka bani shi ma in danƙa ta gare shi. Na yi iyakacin ƙoƙarina wajen in ga na haɗa kayukan yaran nan, Yarima Bello da Yarima Mu'azzam, domin 'yan uwantaka da zuriya ta ci gaba ta sake ɗinkewa. Na ɗauki 'yata Fa'iza na aura wa Yarima Bello duk don a sake zama ɗaya. Sai dai ranka shi daɗe, mun samu cikas a wannan tafiya, mun samu tawaya, domin wata baƙuwa da ta shigo wannan gida mai ɗimbin tarihi da ƙafar hagu, wadda ta zo ta rusa mana komai, dukkanin wani gini da muke yi ta ruguje shi, hatta kai ga Bello da Mu'azzam sun sha ta layi. Bello da mahaifiyarsa mai ɗakin gabas sun kai ruwa rana. Bello da Fa'iza sun yi hannun riga. Hatta ni Bello sai da ya musayar yawo da ni a dalilin ita wannan yarinya. Zuwanta ba alkhairi ba ne, domin gaba ɗaya ta saka wannan tsatso namu a cikin rikici. Ta wargaza komai, ta rikita mana gida. Wanda a dalilin haka Yarima Bello ya tattara kayansa ya ƙaurace wa mu iyayensa, ya ƙaurace wa tsatsansa, ya ƙaurace wa masarautar Gusa, kuma ya faɗa mana cewa ba zai dawo ba.
Habarin kai da ne. Da hoto kake magana. Marigayi mai martaba baya ji abin da kake faɗi.
Fulani, na sani. Wallahi na sani. Na san baya ji na. Amma fata na da addu'ata shine da ma a ce zai saurare ni. Da wataƙila na wanke kaina.
Ranka ya daɗe. Wanda ya mutu baya jin magana. Kuma wallahi baka da laifi. Ko a gaban Allah mutanen duniya za su shaide ka cewa ka riƙe su a cikin amana.
Kai ya Fulani, a yadda gidan nan yake, anya na riƙe amana kuwa?
Tabbas ka riƙe.
Da gaske na riƙe amana. Alhamdulillah. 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 Fulani, Allah bai yi ni da mugun hali ba. Zuciyata ba ta da mugun nufi akan kowa. Sannan ba ni da niyyar aikata mummunan abu ga kowa. Wallahi da ba na tsoron Allah. Wallahi da ban karanta a Ƙur'ani inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa dukkanin wanda ya kashe mumini zai dawwama a cikin wutar jahannama ana yi masa azaba wanda baya ƙarewa. Da ban karanta ayar da take cewa dukkanin wanda ya kashe mumini ɗaya tamkar ya kashe al'umma ne gabaki ɗaya. Wallahi Fulani, da wannan yarinya Bintu sai na sa an shafe ta a doron ƙasa baki ɗaya.
Yanzu duniya babu yarinyar da suka tsana irin Bintu. Ko mai sunanta ba sa so su ji. A tunaninsu sun fitar da ita daga gidansu kenan har abada. Ni kuwa duk yadda za a yi sai na tabbatar na dawo da ita cikin zuriyarsu.
Wannan gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Allah ya taimake ka. Ai har in Bintu ta ƙara dawowa cikin gidan masarautar Gusa ko ta ƙara haɗa inuwa da wani danginsa, to ina tabbatar maka baƙin ciki zai kashe sarki.
It's alright. Ai kuwa da na tabbata mahaifina zai ji daɗin wannan labari, domin sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Zai kuma yi alfahari da ni ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya ne, Allah ya taimake ka. Sarki bai shi da wani burin da ya wuce yanzu ya ga ƙasar Gusa ta susuce, ta lalace kuma ta tarwatse gaba ɗaya.
Tabbas kafin ya mutu kuwa zai sani. Zai san cewa har ya mutu har ya koma ga Allah babu wani ɗa ko dangi nasa ko jininsa da zai yi sarautar wannan ƙasar ta Gusa har abada insha Allah. Ɗan masani.
Allah ya taimake ka.
Wane labari ka samu daga gurin Tafidan Gusa?
Eh, labarin da Tafidan Gusa ya bani, in ban da lokacin da ya gaya mana tasowarsu da hanyar da suka biyo, sai kuma abin da ya gaya mini ta yadda ta kaya da sarkin Gusa kafin Yarima Bello ya saki Bintu, sannan da yadda Fa'iza ta yi sanadiyar zubewan cikin Bintu.
Kana nufin ita Fa'iza ita ce ta zubar da cikin Bintu?
Tabbas haka labarin yake, ranka daɗe.
It's alright. Lallai wannan magana zai ba mu irin abin da muke so ƙwarai da gaske. Kuma ya kamata a kira masu leƙen asirinmu na daɓe domin su ba mu labarin halin da shi Yarima Bello yake ciki.
An gama, ranka daɗe. Insha Allah zuwa yamma zan zo maka da labari.
Yana da kyau. It's alright.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Rayuwa tana tafiya ne cike da ƙalubale daban-daban. Waɗannan matsaloli na iya taruwa su haifar mana da rashin nutsuwa a rayuwa. A lokaci guda kuma muna so mu kasance cikin farin ciki a koda yaushe. Samun lokacin nishaɗi tare da iyalai da kuma samun sauƙi wajen gudanar da harkokinmu na yau da kullum. Mafita na kusa gare ku, ku yi maraba da Ranonet, mafificiyar manhaja da za ta sauƙaƙa muku rayuwa. Ta hanyar amfani da manhajar Ranonet, za ku iya yin komai cikin sauƙi daga kan siyan katin waya, siyan data domin ci gaba da samun nishaɗi na gudanar da harkokin kasuwancin ku cikin sauƙi da walwala, biyan kuɗin wutar lantarki a duk lokacin da katin wuta ya ƙare, sabunta subscription na akwatunan kallon ku domin ci gaba da kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa, siyan lambobin duba jarabawar WAEC, NECO, JAMB da dai sauransu, da kuma siyan international airtime domin sada zumunci ga 'yan uwa da abokan arziki da ke ƙasashen ƙetare. Tabbas rayuwarku ta cancanci sauƙi. Ku sauke manhajar Ranonet a yau daga Play Store ko App Store ku fara rayuwa mai cike da sauƙi.
Lokaci mafi daɗi gurin amarya shine lokacin da daɗaɗɗen girkinta ke sanya angonta nishaɗi. Sai dai kash, ni ban yi dace da baiwar iya girki ba. Hakan shi ya sa duk ranar girki na nake fargaba, saboda uwar gidata ita ce take ƙwace min miji.
Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Mu taimaki nishaɗin gidajenmu tare da ɗanɗanon Rahama Spices Curry. Insha Allah na daina ƙwace miki miji a ranar girkinki.
Na gode miki yayata.
Rahama Spices Curry Powder. Lalle na yadda yana haɗa kan iyali.
Rahama Spices Curry Powder kenan. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sannan kuma ga masu buƙatar sari za su iya tuntuɓar mu akan lambobin wayoyinmu kamar haka.
Ya jama'ar Daɓe, na so na zauna tare da ku, na haifi 'ya'ya su rayu da ku, sannan na mutu ina shugabantar ku. Sannan na koya 'ya'yana adalci da kyautatawa da tausayi, sannan na ba su amanar ƙasa da amanar 'ya'yanku. Sai dai Allah bai nufi hakan ba. Saboda ni dai a yanzu na yi murabus daga kowane matsayi na mulki. Don haka na tabbata masarautar Gusa za ta naɗa muku wani hakimin nan ba da daɗewa ba. Kowa aka naɗa muku, ku yi masa biyayya, ku ba shi haɗin kai. Allah ya taimaki jama'ar Gusa, ya yi wa mutanen cikinta albarka.
Amin.
Na gode, Bello Idris Abdullahi, tsohon hakimin Daɓe.
Amma kai Jazuli, ina ka samu wannan wasiƙar?
Ma'aikacin post office ne ya kawo da Gusa.
Haba Yarima, kana nufin ka tafi ka bar mu kenan?
Ai dolensa zai dawo, saboda ya san muna buƙatarsa. Kuma ma al'ummarsa ita ma tana buƙatarsa.
Ƙwarai.
Ko ba ka ba ne?
Haka ne, haka ne wannan.
Yarima, kar ka manta fa, mama tana buƙatar ka. Shi kashi mai martaba yana buƙatar ka. Sannan al'ummarka suna buƙatar ka.
Shakka ba. Shakka ba. Wannan hakan.
Tun har ka tafi baka dawo ba, ni ma maji daɗin ka. Na bar masarautar Gusa kenan. Ba za a sake gani na ba.
Maji daɗi? Yanzu hakimi daga zuwansa bai wani juma'a ba, ya kori yunwa a garin nan, ya wadata mu da abinci, ya ba mu taki. Malliman?
Ai ko ni da nake malliman kwana 3 nake a gidana ban ɗora abinci ba, amma daga zuwansa sati ɗaya ya kore mana yunwa.
To yanzu haka wani al'amari za mu tashi da shi a cikin ƙasar nan?
Ba zai yiwu ba.
Waziri, mun fi ka jin zafin rashin raɗaɗin hakimi kawai bayan da muka iya ne. Yanzu waziri, za ka riƙe wakilcin gari kafin sarki ya turo sabon hakimi. Saboda mu ma za mu bar garin a yau, tunda hakimi baya nan.
Ikon Allah.
Ikon Allah.
Baraya.
Ranka ya daɗe.
Za mu sake ka.
A sake ni ranka ya daɗe? Ranka ya daɗe, ka dubi girman Allah kar ka sake ni. Don girman Allah ku ci gaba da tsare ni, ku kai ni kotu. A yanke min hukunci ranka ya daɗe.
Ya ba kai kaɗai za mu saki ba. Har da waccan abokiyar aikin naka muguwar. Ta duk tare za mu haɗu mu sake ku.
Ranka ya daɗe. Me laifi irin nawa ba a sakin sa. In kuka sake ni cikin daren nan ba ku sake ni haka kawai ba. Wallahi harbe ni za a yi. Dan girman Allah ku ci gaba da tsare ni.
Harbi? Wa zai harbe ka? Kana nufin wai Yarima Bello? Ka ɗauka shi ma mugu ne irin ka? Ai ka san ba mugu ba ne. Ba zai harbe ku ba.
Ranka ya daɗe. Yarima Bello, na cuce ka. Na cuce ka hakimin Daɓe. Na cuci kaina. Yarima, ka yarda da ni, ka aminta da ni. Ka janyo ni jikinka, ka yarda za ka zauna da ni. Za mu ci tare, mu sha tare. Amma na zo na ci amanan ka, Allah wadaran halina.
Shi yasa ya ba mu saƙo ice ma mu gaya muku da kai da duk wanda duk kuka tare kuka yi wannan abu. A rayuwa bai taɓa yi wani Allah isa, amma ku dai
Ya ce ba zai taɓa yafe muku ba.
Kalu inna lillahi.
Saboda ya zauna ya duba ya san cewa kun cuce shi. Kun raba shi da jininsa da yake tunanin wannan zai haifi ɗa ko ‘ya wanda zai dinga kallo a matsayin abin da ya samu a rayuwa. Amma sai kuka raba shi da ita. Ya zauna ya tunani kan cewa duk hukuncin da zai yi muku ko zai sa a yi muku a rayuwa ba zai taɓa rage raɗaɗin da yake ji a ransa na abin da kuka yi masa ba.
Wayyo Allah na, na cuci Yarima. Na cuci Yarima.
Kaga.
Na cuci hakimin daɗe.
Dala tashi. Dala tashi!
Ranka ya daɗe.
Ba ka tashi ba?
Ranka ya daɗe, ku duba yadda kuka riƙe ni.
Mu'azzam.
Allah ya taimake ka.
Tun da Yarima Bello ya tattara ya tafi ya bar mu dalilin wannan abu da ya faru, na ganin maganar ajiye muƙaminka na Yarima, na ganin za ka ci gaba da riƙe wannan muƙami har illa masha Allah.
Ni ainawa biyayya ne akan duk abin da ka umarce ni.
Yanzu kai ne burina, kai kaɗai ne burina da ya rage. Kai ne nake so ka gaji wannan sarauta. Allah shi ne shaida na yi iyakacin ƙoƙarina. Ko Bello ya dawo ina raye, ko ya dawo ba na raye, Allah shi ne shaidata, ya san na yi iyakacin ƙoƙarina wajen riƙe amanar da aka bani. Bare ma ina fata Allah Ubangiji ya sa ya dawo ina raye.
Amin ranka ya daɗe.
Yarima.
Allah ya taimake ka.
Baya da bayan wannan, akwai wani burina da nake so in ga ya cika. Kuma wannan burin yana da alaƙa da kai. Mu'azzam, ina so in mutu in bar jika. A taƙaice dai ina so in ga ɗanka. Ina so in ga magajinka. Saboda a koda yaushe ji nake ƙirjina yana min zafi, yana min ciwo kamar zan mutu.
Subhanallah. Insha Allah ranka ya daɗe, ƙirjinka ba zai fashe ba. Allah zai baka lafiya.
Idan har Allah ya sa ka haihu, zan ga jikana. Musamman ma in Allah ya sa namiji ne ka haifa, to zan yi farin ciki kuma zai raɗe min, kuma tabbas zai rage min raɗaɗin rashin Bello in har bai dawo ba. Kuma wannan zai tabbatar min da cewa magajin da na bari shi ma yana da magaji. Kaga kenan ya tabbata cewa Gusa har yanzu tamu ce, a hannunmu take.
Insha Allah ranka ya daɗe.
To Mu'azzam, sai a yi ƙoƙari a nemi mata a yi aure. Idan kuma baka samu ba ko kuma baka da ita, in har ka yarje mun ni sai in nema maka.
Ranka ya daɗe, a dai ɗan ƙara bani lokaci, a yi haƙuri saboda akwai wacce muka ɗan fara soyayya da ita. To so nake in ga zurfin soyayya ta a kaina. Sai in kawo ta.
‘Yar sarkin ina ce ko kuma ‘yar wacce daula ce?
A dai ƙara haƙuri a bani lokaci ranka ya daɗe. Insha Allahu zan gabatar da ita nan ba da daɗewa ba.
To shi kenan, zan baka wata 3. Idan kuma har lokacin ya cika baka kawo ta ba, to zan ba da cigiya. Wacce aka kawo min, idan har na yaba da halayenta da ɗabi'unta, to zan aura maka ita ko kana so ko ba ka so. Mu'azzam, zan yi hakan ne da zuciya ɗaya, ko ba don komai zan yi ba sai don saninka da na yi. Dukkanin abin da na ɗauka na baka, kana karɓan shi da hannu biyu ba tare da ka san koma menene ba.
Godiya nake ranka ya daɗe.
Masha Allah.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yanzu haka ina cikin garin Yamai ina gudanar da aiki na. To kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani na mijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta yi arme. Wata kuma ko da ya bata ta arman zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne hana ta haihuwa kwata-kwata. Wata kuma ko da ta samu ciki za ga da ta yi mafarki cikin ya zube. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ka ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cututtuka cikin jiki. To yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe, ba kai ba shi har abada. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ne Tandigamai, da kaje daidai stacen ƙarama, birari mai kallon stacen ƙarama, ka tai tudurwa sai kaje inda ke da masallacin Juma'a da furaji wurin. Za ka ga gida mai foton Malam Tasi'u, gidan ne.
Ranka daɗe, a cikin tarihin rayuwanka menene kake tunawa wanda yake sa ka baƙin ciki?
Zinariya, kin ji tambayan da nake yi?
Ranka ya daɗe, ai sai ka ansa mai. Ta yiwu yana da dalilin tambaya.
Abin da yake sani baƙin ciki abu uku ne. Abu na farko, mutuwan ƙaninka Mustapha da ƙanwarka wanda suka yi hatsari a cikin sama.
Ai ko ranka ya daɗe, da na san za a kawo wannan tambayar a nan, da ban kasance a nan ba.
Ranki daɗe, ai abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya riga ya wuce. Ba na tunanin kuma Abin da zai faɗa a gaba ya kai wannan baƙin ciki.
Wannan shine babban al'amarin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na biyu kuma na ƙarshe shine yankan ƙauna da masarautar Gusa suka mana. Yanda suka yi kutun-kutun suka ƙwace mana yanki mai cike da ma'adinai wanda kowa ya san cewa namu ne. Amma aka mallaka musu, wanda a yanzu masarautar Gusa ta fi kowane masarauta samun kuɗin shiga. A dalilin haka mahaifina dattijo mai shekara 80 ya haɗe zuciya ya mutu. Duk kun san wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin tarihi wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. A yanzu kamfanoni masu harkar ma'adinai suna ta azurta Gusa, suna kai 'ya'yansu makarantu, suna gina musu masana'antu. Sannan duk abin da Sarki Suleiman yake so take suke mishi. Duk ƙasar da zai je yawo ko shi ko 'ya'yansa, wannan kamfanin su suke ɗaukar nauyi. A bar magana kawai.
It's alright, amma yanzu aka fara maganan nan. Yanda wannan baƙin cikin ya kashe kakana, mahaifina ya taso ya gaji wannan baƙin ciki. Mu ma aka ba mu labari tun muna yara muka taso da abin a cikin zuciyarmu. To ina ganin lokaci ya yi da mu ma ya kamata a ce mun ɗauki fansan wannan abin.
Amma dai ranka ya daɗe, ya kamata a bi abin a hankali. Kai kuma yana da kyau mu san me kake shiryawa.
Zinariya.
Ranka ya daɗe.
Na yarda da tunani da kaifin basira irin na Sultan. Mu bar shi da hankalinsa kawai.
Wato, kun ga waɗannan mutanen suka biyo su? Ni ban na kyautata daga garin kusa suka biyo su. Kuma sun zo ne su kashe su saboda su huce takaici da baƙin cikin abin da suka shuka. Wallahi ba za su ƙyale su ba.
Haba malam, bayan an riga an rabu kuma me ya rage?
To ta Allah dai ba tasu ba. Domin babu boka babu malam. Bintu Allah ne ya kai ta gidan nan, kuma Allah ne ya fito da ita.
Amma fa idan an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sahu. Saboda Bintu fa tana da laifi. Dan ban ga dalilin da yasa za ta munafunci Mu'azzam ta je ta auri Yarima Bello a ɓoye ba. Ko kaɗan. Da fa a ce ba ta aikata wannan abin ba, duk wannan fitina da ake ciki ma da ba ita ba. Da tana nan tana zaune a ɗakin mijinta.
Malam, mai faruwa fa ta riga ta faru. Mu musu fatan zaman lafiya kawai mu bar wa Allah. Ita kuma Bintu, Allah ya baki ikon cinye wannan jarrabawa, domin babban ƙalubale ne rabuwar ku da ke da Prince Bello. Don ba ƙaramar jarrabawa ba ce.
Umma, ku taya ni da addu'a kawai.
Wai kuma cikin ikon Allah abin mamaki, wai Prince Sultan wai shi ya taimake su.
Wallahi Abba, da ba dan ya zo wurin nan ba, da yanzu ba mu san halin da muke ciki ba. Bawan Allah, mutumin kirki.
Gaskiya ne, ya taimake mu sosai.
Kin ga Bintu, abin da nake so ku gane a al'amarin fa wannan Prince Sultan ɗin babu magana wani tausayi, wani jin ƙai, wani taimako. Ni har yanzu mamaki nake ma da haka ta faru, saboda mutum ne wanda kowa ya san shi. Ya yi shura wajen jiji da kai, ɗagawa, wulaƙanta talakawa da hadimansa. Wannan fa yaron da kuke gani, inda mutunci ya daban inda ya daban wallahi. Saboda kaf wannan masarautar tasu banda mahaifinsa baya ɗaga kowa ƙafa. Kai mahaifin nasa wani lokaci sai dan buzunsa wallahi.
Haka dai ake cewa.
Haka ne ma. Ai na ɗan yi zama na ɗan tsawon lokaci a garin Yamama. Saboda haka na san labarin Sarki Abdulaziz ɗan Prince Sultan, ba abin da ban sani ba game da su.
Malam, ko ma dai menene, ba ya tseratar da yaran nan ba, to sai mu gode masa.
To, saboda wasu daga cikin abubuwan da nake ji duk labari ne. Kin ga ko ba zan ɗora ba.
Bayan wannan tseratar da sun dai har kai su masauki yayi, kuma ya haɗa su da jami'an tsaro aka rako su har gida fa.
Wallahi Umma, ga kyautar kuɗi da kaya.
To alhamdulillah. Amma ni dai na so a ce wani daban ne ya tseratar da su.
Ba dan wata masarauta ba, saboda ni fa yanzu duk wani labari ma yanzu na masarauta ba na san jinsa, ya fita a kaina wallahi. Ke yanzu ina Prince Bello yake?
Mutuwa ne kuma?
To.
Ha?
Akwai wani abu dai malam.
Bintu, ya kira?
Bai kira ba Halima. Na kira wayar shi baya tafiya. Duk wata kafa ta sadarwa ban same shi ba.
Na yi mamakin yanda Yarima Bello ya iya mantawa da ke lokaci guda haka.
Halima, ni ma na yi mamaki. Ina tunanin ko kira na zai iya yi jiya hanya, amma bai kira ba.
Bintu.
Na'am Halima.
Na zaci za mu gaya wa iyayenmu abin da Sultan ya ce na cewa zai zame miki garkuwa.
Ba amfanin mu gaya masa haka Halima. Shi ya yi niyya, don haka mu bar shi da ƙudurinsa kawai tunda yanzu ba ma tare da shi. Yanzu idan muka zo muka faɗa musu wannan maganar, sai wata maganar ta tashi a wajen su Abba.
Lallai za su iya tunanin watakila mu ne muka nemi taimakonsa.
Halima, ni dai na batta da Allah kawai. Amma ta zalunce ni. Na san yadda Yarima ya ƙwallafa rai akan wannan cikin. Ni wallahi na fi tausayin shi ma akan kaina.
Wallahi Faiza muguwa ce da ita da uwarta. Sai Allah ya saka mana.
Baita.
Ranka daɗe.
An masani.
Allah ya baka yawan rai.
Ku shirya gobe za mu je Alƙaleri.
Ranka daɗe. Me kuma zai kai mu Alƙaleri? Me namiji ne?
It's all right. Zan je in soma shirya gadon zaren da zuri'ar sarkin Gusa za su faɗa ciki.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu tafi.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data. Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa, za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.